علينا من الماء رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin hukuncinsa da ganin damansa ya ƙaddara rayuwarmu ta kawo wunin Juma'a 25 ga watan Sha'aban, hijira shekara 1447, wanda ya dace da 13 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Wannan wuni na yau da muka yi shine wunin Juma'a ta ƙarshe a cikin wannan wata mai albarka na Sha'aban. Daga nan kuma Juma'a ba za ta sake kewayo mana ba face muna tare da masoyinmu, kyauta na Allah Maɗaukakin Sarki, shine wata na Ramadana. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya riskar da mu Ramadana. Allah ta'ala ya taimake mu wajen azumtan shi da sallatan dararensa da kuma ayyukan da yake so na alkhairi. Shi ɗin da muke roƙo subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin bayinsa waɗanda ayyukansu na Ramadana zai zama karɓaɓɓen aiki. Allah ya nufe mu mu ga ƙarshen Ramadana muna cikin bayin Allah wanda aka yanta su daga wuta zuwa aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama ya sake haɗa mu cikin ni'imarsa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna addu'a Allah ya ƙara mu wannan gari albarka. Allah ya ƙara masa aminci da kariya da zaman lafiya, ya ƙara albarka cikin sana'o'in garin. Allah ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Kafin shiga cikin karatu, ɗazu daga cikin 'yan uwa ɗaliban ilimi wanda suka haɗa ayyuka guda biyu, neman ilimi da karantarwa da kuma sana'a, shine Malam Salisu manaja, manajan tishan na Alhaji Sabi'u Inusa, wanda ɗazu iyalinsa ɗaya ta rasu. Muna addu'a Allah ya yafe mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya yi mata rahama. Ta rasu ɗazu bayan sallan Juma'a kafin sallar la'asar. Allah ya karɓi rayuwanta. Yana daga cikin masu ƙoƙari wajen karatu da kuma son karantarwa, kuma hatta auren ma da ya yi a lokacin, ya yi auren ne a babi na aure irin na tausayi, saboda mun tattauna da shi kafin auren, har kuma Allah ya nufi aka yi auren. Ashe Allah bai nufi za a yi dogon zama tare da ita ba. Muna addu'a Allah ya yafe mata.
Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah kuma ya ba ma shi miji da sauran ahalinta haƙurin wannan rashi da Allah ta'ala ya jarabce mu da shi. Sannan muna sake addu'a ma ƙasar mu, Allah ya zauna mana da ita lafiya. Waɗannan salo da aka ɗauko na a hana kowa magana akan abin da ake na ba daidai ba a cikin ƙasa, Allah Maɗaukakin sarki ka kawo mana ƙarshen shi. Allah Maɗaukakin sarki ka zauna mana da ƙasar mu lafiya. Allah ka hannanta ikon gudanar da shugabanci da mulki a wannan ƙasa a hannun mutanen kirki waɗanda suke son ƙasa ta gyaru, ba masu son a lalata ta ba. Sannan abu na ƙarshe, ina roƙon 'yan uwa, bayanan da aka ji na yi a ƙarshen kuɗuba kar ya zama abin tattaunawa, wannan yana kare ni, wannan yana kaza. Ni saƙo ne na isar kuma na faɗi matsayata, shi yasa ban faɗi menene haƙiƙanin abubuwan da suke faruwa ba. Kamar yadda na faɗa, an nace zan ba da labarin abin mutuncin da mutane da yawa da ya zube, shi yasa barin fayyace ba, amma dai na faɗi matsayata shine sharri da ƙazafin da suke yi, na bar su da Allah. Abin da yasa na ɗauki wannan matakin kuma shine saboda abin yana da nasaba da addini. Inda ba zai taɓa jagorancin da nake yi na addini da hidiman masallaci ba, ba zan yi magana ba, dan an yi irinsu sun fi dubu kuma ban yi maganan ba. Amma tun da abin ya shafi hakan, shi yasa na yi magana. Ya kai ga daga cikin abin da ake lissafawa laifi ne nawa, haɗuwan da ake yi in ni ne nake da darasi a masallacin, in ba ni ba ne ba a zuwa da yawa, shi ma laifi ne. Amma dai ga jama'a a masallacin nan, ban sani ba ko akwai wanda zai ba da shaidar na taɓa ce masa ran karatu na ka zo. In akwai, don Allah ya faɗa. Ko yaran gidana ban taɓa ce musu ran da nake karatu sai sun zo wajen karatu na ba. In kuma akwai wanda na taɓa ce masa ranan da ba na karatu na ba kar ya zo, don Allah ya faɗa. To amma shi ma laifi na yi da ya zamo ranan karatu na ana cika, ran da ba nawa ba ba a cika. To abubuwan suna nan da yawa birjik, amma dai wannan na ƙarshen yin shiru a kansa shi ma dai zamo cutar da addini. Kuma daga lokacin da na faɗi maganan zuwa yanzu, mutanen da suka zo suke faɗa min sun zazzage ni akan wannan abin suna da yawa. Amma iya abin da nake faɗa wa kowa shine wannan matsala kamar wata matsala ce da babban malaminmu, Allah ya gafarta masa ya masa rahama, Dr. Ahmad Ibrahim Bamba hafizahu rahimahullahu ta'ala, ya taɓa faɗin wata magana, ya ce duk mutumin da ya ce aibata ka da wani abu kana iya haƙuri, ya ce amma duk mutumin da ya ce maka baka ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan kan ku haɗa gaban Allah ku yi hisabi. Duk wanda ya ce baka ƙaunar manzon Allah, to wannan kan kawai ku je gaban Allah ya muku hisabi. To haka duk mutumin da ya ce wai wannan masallacin ni ina cikin masu masa zagon ƙasa, wallahi ba zan iya yafe masa ba. Ba zan iya yafe masa ba. Saboda na yi imani da Allah da ya busa min numfashi. Duk duniya wanda yake raye a yau yake da alaka da masallacin nan, wallahi ba mai kishin masallacin nan irina. Kuma wallahi ba wanda zai iya ɗawainiya da hidima wa masallacin nan irin yadda nake. Ba zan yi kafara a kai ba. Amma wai a ce wai ni kuma ni ne ake magana, wai ni ne nake wa masallaci zagon ƙasa, ba zan iya yafa wannan abun ba. Hanyar yafiya guda ɗaya ce, inda mutum ya je ya mun ƙazafi, ya je wajen ya warware, ya karyata kansa. Duk wanda ya je ya warware, ba ya zo wajena ba, na yafe. Amma in dai bai je ya wuraren da ya ɓata ni akan hidiman masallacin nan, in bai je ya warware, ya warware, ya faɗi gaskiyan abu ba, wallahi ba yafiya tsakaninmu, sai mun yi hisabi. Kuma insha Allah yadda yake so ya ga kaskanci na da walakanci na, insha Allah sai Allah ya walakanta shi kafin ya mutu. Wannan shine kawai matsayata akai. Dan haka duk akwai masu cewa in yi haƙuri, haƙuri kan a cikin shi muke. Wanda ba ya da haƙuri kai ba zai iya hidiman addini ba, rayuwar ma ya ta gagare ka. So amma wannan tunda abu ne da ya shafi addini, zai taɓa mutuncin addini da mutuncin masallaci, ba zai ba yin shiru akan sa ma laifi ne, saboda mutane da yawa sun gina akai kuma sun yarda. Akwai wanda ya same ni da kansa ya ce min har musu sai da suka yi da wani, yana ce masa kai maganar nan ba haka ba, yana ce masa gaske ne mana. Abubuwa ga birjik ga su nan. So da haka ba ya mutum ya zo ya same ni in yafe masa ba, ya je inda ya min sharri da ƙaryan nan ya je ya warware kawai, shikenan ta ƙare. Amma in bai warware ba, to za mu haɗa a gaban Allah, kuma insha Allah sai Allah ya jarabce shi da ƙasƙancin da yake so ta zo kaina, sai Allah ya jarabce shi kafin ya bar duniya. Kuma in Allah ya da Allah ba zai ba shi kwanciyar hankali ba.
Kawai wannan ita ce magana ta. Allah kuma ya gafarta mana. Darussa da kutubar mu ta tattauna a kansu, wato ‘yan uwa, shine abin da ya kamata mu mai da hankali. Azumi ibada ne kuma kyauta ne na Allah. Yanzu muna ganin da aka zo gab da Ramadanan nan, yadda Allah yake ta ɗaukan bayin Allah suke ta komawa gare shi. To kai Allah ya maka baiwa da kaiwa watan ba ƙaramar kyauta ba ce. A samu kuma wai mutum yana ganin zuwan azumi wani kunci ne ya zo masa, wannan ba ɗabi'an mumini ba ne. Ita ibada, da'a wa Allah, sai an yi haƙuri ake yin sa. Dama yana daga cikin nau'ikan haƙuri shine me? As-sabru ala ta'atillah. To tun wuri ma ka sa wa zuciyarka wani wata ne na jin daɗi da walwala da samun tarin lada da ɗaukakan matsayi yake fuskantanka. Da haka sai ka fara rarrashin zuciyarka ta ma yi shirin haƙura da hutu a cikin watan. Abinda kawai za ta tunkara shine shirin azumi, ƙiyamun laili, yawan karatun Alƙur'ani da ambaton Allah. In dukiya kake da shi, ka cire lissafin yanzu don iya cin riban kaza kafin Ramadana ta fita. A'a, ya zamo lissafin ka shine a cikin dukiyar da nake da ita zan sauƙaƙa a kasuwanci na, sannan wanda na tara ma zan ware wani kaso mai tsoka domin neman aljanna a cikin Ramadana. Shekaran jiya ko jiya muke magana da wani daga cikin ‘yan uwa, shine ma shugabanmu na ƙungiyar Infa, ƙungiyar masu bincike da ba da magunguna na musulunci na ƙasa, shine national president. Na ga ya saka wani abu a status ɗin shi, shine magunguna da za a raba free na ciwon ulcer saboda Ramadana. Sai muke tattaunawa da shi akai, shine yake faɗa min cewa a cikin karatuka na, don duk karatukan da nake yi yana bi, ya ce min yadda ya ji nake ta bayanai akan waɗannan abubuwan shine dalilin da ya sa ya ga to shi ma ya kamata ya yi amfani da daman da Allah ya bashi na ilimi na sanin harkan jinya, tunda da yawa talakawa suna fama da matsala ta ulcer yana hana su yin azumi. Shine ya ga to ya yi magunguna na ulcer ɗin ya raba fi sabilillahi, don shi ma Allah ya bashi lada. Zuwa jiya yana faɗa min ya yi wannan magungunan guda 2,000, amma daga fara rabawa guda 2,000 nan har sun ƙare. Kun san nawa yake sai da kowane guda ɗaya? To ko a farashin sari kowane guda ɗaya ₦2,000, ₦1,500 ne. Inda a farashin sari na katan katan ga wanda yake siya da yawa, asalin babban kwastoma, ba ƙaramin kwastoma ba. Don kai lissafi 1,500 so 2,000, ai kuɗin yana da yawa. Kuma yanzu haka ya ce min ana sake haɗa wasu magungunan. To abin da ake so mu mai da hankali kenan. Kowa a harkan da yake yi yana da guduma wanda zai ba wa musulunci, kuma yana da dama a hannunsa da zai sai aljanna da wannan sana'a. Kowane irin aiki kake yi, akwai abin da in lokaci da ake buƙatar a ribata ya zo, za ka iya yin amfani da wannan daman Allah ya baka lada mai yawa. To da haka don Allah ‘yan uwa, wannan kyauta ne na Allah, mu yi ƙoƙari mu ribace shi. Ba wanda yake da tabbacin za a sake maimaita Ramadana da shi a rayuwa. Hasara ta girmama ga mutum kuma ya zamo Ramadanansa ta ƙarshe ya zama bai ribaci abin da ake so a ribata a ciki ba. Wannan babban hasara ce. Kuma kullum duk daman da ta zo ka ɗauka ita ce damanka ta ƙarshe. Kar ka sake tunanin wai wannan daman bayan ita dan samu wata, ba ku yi haka da Allah ba. Haka kowa ya yi shiri yadda zai tarbi wannan wata na Ramadana da ayyuka na alkhairi. Sannan duk wata dama da kake da ita da zaka iya amfanar da al'umman musulmi, ka yi amfani da ita don dai ka ci riban wannan wata na Ramadana, ka faranta wa musulmi, ka amfanar da musulunci, ka amfanar da musulmi, don Allah ya baka lada mai tarin yawa. Kar ya zamo da wanda yake da dama da wanda baya da shi duka su tafi a matsayi guda ɗaya, baka ci riban daman ba. A ce dai Ramadana ta zo, kullum abincin gidanka yadda ake dafa shi iya na yaran na iyalan gidanka shi ake yi, ba a ƙara wani adadin ƙwarya don a fitar waje ko a kai masallaci ko don almajirai masu bara, baka ci riban daman da kake da ita ba. Ribatan daman shine ka raba hatsin da ba a dafa ba, sannan ka raba dafaffen, a dafa a gidanka a bayar, a dafa a kai masallaci, a dafa a ba wa mabukata, shine ka ci riban daman da kake da ita. Amma kana ta tara dukiya, kana tara dukiya, kana ta gasan ɗinka ma yaranka, ka ɗinka musu kala uku, kala huɗu, kala biyar masu tsada, kayi kaza, kayi kaza, amma ka manta da lahiranka. To baka ɗauki shawarin Qur'ani ba. Wa batagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Abinda Allah ya baka, ka nemi gidan lahira da shi, kar ka manta rabanka a duniya. Da haka ƴan uwa, Mu dage mu mai da hankali. Wani daga cikin magabata wata rana ya sai inabi, ya yi azumi ne, sai inabi ya kai gidansa. Da ya sai inabi ya kai gida, kafin ya dawo da matansa da 'ya'yansa sun kasafta inabin nan sun cinye, ko tunawa da shi ba su yi ba. Yana zuwa sai ya zo ya tambaya, ya aka ce ai duk an raba an shanye. Sai ya yi shiru ya ce to na fahimta, Allah ya nuna mun aya ne. Sai ya fita daga gidan. Yana fita da ya tafi sai ya je nemi wani waje da ake buƙatar masallaci, ya sai filin, ya sa aka gina masallaci na gani a faɗa. Sai ya ɗauki iyalansa ya je ya nuna musu, ya ce ku kun manta da ni tun ina raye, bayan na mutu nan neman tuwon da ta tabbata. Don haka yanzu na ɗauki dukiya na na kai inda ko bayan na mutu za a tuna da ni. Ya ce ko bayan na mutu Allah zai ci gaba da bani lada, kun ga ba a manta da ni ba kenan. Ya ce wannan ya nuna da na mutu na bar muku dukiyar nan ba za ku tuna da ni ba, babu addu'a, babu mun wani abin nan alkhairi. To duk waɗannan abubuwan da suke faruwa a rayuwa darasi ne wani baya. Kuma masu magana suka ce wai wa man lam ya'tabir bi ghairihi ya'tabiru bihi ghairihi. Duk mutumin da bai ɗauki darasi akan waninsa ba, to shi wani zai ɗauki darasi akan sa. Da hakan an karanta maka irin waɗannan baka ɗauki darasi ba, to kai zaka mutu wani ya ji yadda kai rayuwa, shi kuma ya ce a'a, baran ba hanyar da wani ba. Allah ya gafarta mana. Za mu tashi insha Allah cikin suratul A'raf aya ta 50 daidai. Allah muke roƙo ya mana jagora ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء، أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا. فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة، فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلا تأويله؟ يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa nada ashabun nari ashabal janna. Sai mutane ma'abota gidan wuta suka kirayi ko su kirayi ‘yan aljanna. An afidu alaina min alma, sai su ce da su ku ɗan kwaran yau mana wani abu mana daga ruwa, aw mimma razaqakumullah, ko kuma daga cikin abin da Allah ya azurta ku. Qalu inna Allaha harramahuma alal kafirina. Sai yan aljanna su ce da yan wuta, Allah madaukakin sarki ya haramta wani abin sha ko cikin wani abin da ya azurta mu da shi ga mutane waɗanda suke kafirai. Su waye waɗannan kafirai? Su ne alladhina takhadhu dinahum lahawan wa la'iba. Su ne waɗanda suka riƙe addinin su a matsayin abin wargi da wasa. Wa gharratuhumul hayatud dunya, sannan rayuwar duniya ta ruɗe su. Fal yawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha. Allah ya ce dan haka a wannan wuni za mu mantar da su, kenan mu fita sha'anin su, saboda Allah baya mantuwa.
Za mu fita sha'aninsu, kama nasu liqa'a yawmihim hadha, kamar yadda suka manta da haɗuwansu da wannan wuni din. Wa ma kanu bi ayatina yajhadun, da kuma irin abin da suka riƙa yi na musu game da ayoyinmu. Walaqad ji'nahum bi kitabin, kuma haƙiƙa tun a duniya ai mun zo musu da wani irin littafi, fassalnahu ala ilmin, wanda muka rarrabe shi a bisa ilmi, hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, wanda wannan littafi shiriya ne kuma rahama ne ga mutane masu imani. Hal yanzuruna illa ta'wila, ba wani abin da dama suke jira face su ga faruwan abin da aka ba su labari. Yawma ya'ti ta'wiluhu, ranan da faruwan wannan abin zai zo, yaqulu alladhina nasuhu min qablu, haƙiƙa waɗanda suka manta da wannan karantarwa ɗin kafin wannan rana da su riƙa cewa qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi, lalle tabbas ba a duniya manzannin Ubangijinmu sun zo da gaskiya. Fa hal lana min shufa'a, yanzu kenan yau muna da waɗansu masu ceto, fa yashfa'u lana, waɗanda za su cece mu, aw nuraddu, ko a maida mu duniya mana, fa na'amala ghayra alladhi kunna na'mal, sai mu yi aiki ba irin aikin da muka kasance mun yi a baya ba. Allah ya ce qad khasiru anfusahum, wa'annan tabbas sun yi hasaran kawunan su, wa dalla anhum ma kanu yaftarun, sannan duk ƙarerayin da suka kirkira wa Allah yanzu ya ɓace, ba su san inda za su gansu ba. Sun manta da abun kuma sun manta da wanda suka yi wa Allah kishiyoyi da su. Imam Sa'di, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama, ya ce ai yunadi ashaban nari ashabul janna, ‘yan wuta da su kirayi ‘yan aljanna, hina ya bulughu minhum al'azaba kulla mablagin, a yayin da azaba ya kai musu makura na ƙarshe, wa hina yamassuhum al-ju'a al-mufrid, a yayin da yunwa mai halakarwa mai kidimarwa ya shafe su, wa dhama al-mawji', da kuma kishin ruwa mai raɗaɗi, yastaghithuna bihim, sai su riƙa neman agajin shayarwa daga wajen yan aljanna. Fa yaquluna, su ce da su, afidu alaina min alma'i, dan kwaranyo mana wani abu mana daga ruwa, aw mimma razaqakumullah, ko daga cikin abin da Allah ya azurta ku, min at-ta'ami, na abinci. Fa ajabahum ahlul jannati biqawlihim, sai yan aljanna su ba mu yan wuta amsa da faɗin su cewa inna Allaha harramahuma, lalle Allah ya haramta su, ai alma'ul janna wa ta'amuha, shine abincin aljanna da ruwan gidan aljanna, Allah ya haramta su alal kafirina, akan dukkanin da mutumin da ya mutu kafiri. Wa zalika jazaa'an lahum, mala ya ce wannan ko sakamako ne a gare su, ala kufrihim bi ayatillah, saboda kafirce wanda suka yi da ayoyin Allah, wattikhadhihim dinahum alladhi umiru an yastaqimu alaihi, da kuma irin yanayin yadda suka riƙe addinin su wanda aka musu umarni su daidaito akan sa, wa wa'adu bil jaza'il jazili alaihi, aka yi musu alƙawari da samun cikakken sakamako a kansa, sai suka riƙe shi ya zama wala hawan wala iban, shine abun wasa, zukatan suka ɗauke shi kamar ba gaske ba, ay lahat qulubuhum, zukatan suka shagalta ga barin sa, wa aradat anhu, kuma ta bijire masa, wala ibu, sannan suka yi wasa, wa takhaduhu sukhriya, suka riƙe addinin a matsayin abin izgili, aw annahum ja'alu badala dinihim Allahu wal la'ibi, koko suka sanya maimakon addinin su sai suka riki wasa da wargi, wasta'adu bi zalika an ad-dinil Qayyim, sai suka musanya haka din da wani abu na wasa da wargi din a maimakon su yi riko da addini wanda yake miƙaƙƙe. Wa gharratuhum alhayatud dunya, sannan rayuwar duniya ta ruɗe su, bi zinatiha wa zukhrufiha, da adanta, wa zukhrufaha, da kuma ƙawanta, wa kathratu du'atiha, da kuma yadda suka dewa daga cikin masu kira zuwa ga duniya sun yawaitu, kamar yadda muke gani a yau. Yanzu aksari masu kira zuwa ga duniya sun fi masu kira zuwa ga lahira. To irin abin da yake rudan mutum kenan ya kai shi wuta. Sai ya riƙa ganin ado da kawan duniya, gasan saka riga, gasan saka mota, gasan mukami, gasan kuɗi, gasan kaza, hankalinsa sai ya koma can. In malami ne yana ganin wancan malamin da mota dalleliya yana hawa, shi ma damuwansa zai yi hau wannan mota. Ba damuwansa Allah ya sanya wa da'awarsa albarka, Allah ya karɓa ya ci ribanta a lahira ba. Yanzu ya mai da hankali wajen shi ma ya zai yi ya ɗauki wani tsari na da'awa ta yadda shi ma zai kai matakin da zai mallaki mota, wani riga, wani mukami. To bar kuma ta 'yan duniya, 'yan duniya kan dama da yawa abin da suka sa a gaba kenan. Gasan duniyan ake yi, kuma su suka fi yawa yanzu. Harkokin da aka mai da hankali don a samu duniya su suka fi yawa da adon duniya. Masu kira zuwa ga duniyan kuma su ne suka yawaita, kuma su ne da murya a duniya.
Ƙasashen arna kan ba sai an tambaye ka ba, dama su ita ce a gabansu. To a cikin musulmin ma akwai waɗanda yanzu ba sa son ka musu taɗin addini, ba sa ƙaunar hiran addini, kawai ka musu hiran duniya, yadda za ta samu, yadda za a kai mataki kaza, a samu matsayi kaza, a mallaki kaza, a yi kaza, a yi kaza, abin da suke so kenan. Da haka masu kira zuwa ga duniya sun yawaita. Kamar yadda na taɓa baku labarin ɗaya daga cikin malamanmu, Dr. Shaibu Abubakar Idris Al-Muhaddith hafizahullahu ta'ala, a dauran da muka yi na bara na Fathul Bari, yake faɗa mana ɗaya daga cikin ƴan uwa wanda tare suka yi karatu, ba fa jahili ba ne, malami ne da ya yi karatu, da yake faɗa masa suna waya na zuwa, ya ce masa ai zai taho Bauchi, za a zo akwai daura da za a yi. Ya ce masa har yanzu kana wannan wahalan? Shi yana ganin ya zo ya riƙa ɓata lokaci a wajen karantar da ɗaliban wahala ne, shi gare ya tafanta ma harkan kasuwancinsa. To kaga masu kira zuwa ga duniya sun yawaita yanzu da yawa. Kafin ka samu majalisin malaman da suke iya ba da lokaci su zauna suna ba da ilimi, ana zuwa ana ɗauka, sun yi ƙaranci, samunsu yana da wahala. Duk harkokin rayuwa ya hana. Yanzu wani duk muhimmancin abin da kuka tsara da shi, idan wani ɗan siyasa ya neme shi don buƙatan yana tunanin zai samu wani abu a wajen shi, ba wai tattauna matsalan addini ba, ranar ɗaga karatun da a yi. Duk muhimmancin abin da kuka tsara sai dai a ɗaga, wancan wajen zai tafi. Duk yana daga cikin fitina da jarabawan da muka shiga a yau. Kuma harka ne wanda sai an yi haƙuri. In baka yi haƙuri ba, ba za ka iya ba. Dole za ka yi haƙuri, za ka fuskanci babu, za ka fuskanci kaza, za ka fuskanci kaza, sai ka doge ka daure kafin ka kai ga gaci. To masu kira zuwa ga duniya sun yawaita. 'Yan duniya dama akan ta suke, a ɓangaren masu hidiman addini ma yanzu sun fara yawaita. Fatma'annu ilaiha, da haka sai suka nutsu zuwa gare ta. Sai kaga mutum ya zo yana kara wani mutumin da bai san shi ba, ba kuma tare suke rayuwa ba. Ta kai ga yanzu ana iya samun mutum mai mutunci ya zo yana kare wani ɗan siyasa wanda ba tare suke rayuwa da shi ba. A cikin rayuwarsa na daga ranar da yake ƙoƙarin kare shi zuwa shekara ɗaya baya, bai san kashi 10% na inda yake rayuwa da mu'amalolinsa ba. Amma wai da zo yana kare shi yana cewa mutumin kirki ne, kaza ne, kaza ne. Wannan kuskure ne. Kuma duk saboda yana ganin wani abu ne da yake amfana daga gare shi. Wa radu biha wa farihu, sun yadda da ita kuma suna farin ciki da ita. Wa aradu anil akhirati wa nasuha, sun bijire wa lahira, sun manta da ita. Allah ya ce to fal yawma nansahu, a yau za mu manta da su, bi ma'ana za mu fita sha'anin su, saboda kamar yadda na faɗa wa ma kana rabbuka nasiya, Allah baya mantuwa. Dan haka an kawo kalmar nisyan ne, amma ba tana nufin nisyan na mantuwa ba, ba a jingina mantuwa zuwa ga Allah jalla wa ala. Natrukuhum fil azabi, za mu fita sha'anin su a cikin azaba, kama nasu liqa'a yawmihim hadha, kamar yadda suka manta da haɗuwansu da wuni ne. Faka annahum lam yakhluqu illa lid-dunya, sun rayu ne kai ka ce ba a halicce su don komai ba sai don su rayu a duniya. Walaysa amamahum aradun wala jaza'un, kai ka ce a gaban su babu wani waje da za a bujiro da su ko sakamako da za a yi musu bayan wannan rayuwa. Da haka sai suke rayuwa a haka, babu tunanin me zai je ya zo. Duk mutumin da yake tuna duniyan nan da ya zo akwai ran da zai koma zuwa ga Allah, za a tsaye da shi a tambaye shi, to wallahi da haka yana da takatsantsan a rayuwa. Zai yi ƙoƙarin kiyaye haƙƙin ibada, zai kiyaye haƙƙin Allah na aƙida da tauhidi, sannan zai yi takatsantsan da haƙƙin mutane. Amma duk mutumin da kaga yana wasa da haƙƙin Allah ko hidiman ibada ko haƙƙoƙin mutane, to ba da gaske ba ne ya cika ɓangarori na yadda da ranar alkiyama. Kuma ai mun karanta ba da dadewa ba, ko ba shine rukuni na biyar da karanta usul ashar usulul iman ba? Ai duk malam ya kawo mana waɗannan bayanan. Alaman mutumin da ya yadda da tashin alkiyama kuma yake cin riba shine wanda zaka ga yana taka tsantsan da hakkin Allah da hakkin bayin Allah, domin ya san akwai ran da Allah zai tsaye da shi ya tambaye shi akan rayuwarsa. To yana nema wa kansa sauƙi, ba zai riƙa jefa kansa a cikin fitintunu ba. Duk mutumin da kaga baya taka tsantsan da hakkin Allah, to yana mantawa da lahira ne.
Duk mutumin da kaga baya taka tsantsan da sha'anin ibada, mantawa yake da lahira. Duk mutumin da kaga baya taka tsantsan da hakkin bayin Allah, baya tunanin lahira ne. Amma in yana tunawa, ba zai yi wasa da waɗannan abubuwan ba. Domin in ya shafi hakkin Allah na aƙida, zai mutu arni. In ya shafi ibada, ba zai tsira a gaban Allah ba, domin sai ibadan da aka wajabta wa mutum ta cika ya wuce aljanna. Idan haƙoƙin bayin Allah ne, ya san ayyukan ibadan da ya yi shi za a biya su bashi. To yanzu wanda yake tuna wannan, ka so yanzu Ramadana ne take fuskantar mu, a ce ka yi azumin Ramadana a biya wani bashi saboda ka shiga hakkinsa. Da ka so wannan abu? Ai in mutum na tuna lahira, to taka tsantsan yake yi. Kuma ko magana zai faɗa, zai duk yadda za a yi sai ya auna ta, ya tabbatar gaskiya ne kafin ya furta. In wani ne ya zo masa da ita kuma zai ɗauka ba, saboda babu wani wanda mutum ɗaya tilo da ya zo ya maka da magana ka ce wai kana da tabbacin abin da ya faɗa maka haka yake. Da Allah ya saukar da aya fa, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ba fa akan wasu gama gari aka saukar ba, akan sahabbai ne. Akwai mai imanin su ne a cikin mu? Ba nan muka yi magana akan sahabbai ba da matsayin su? Nan fa muka yi magana akan su a cikin karatun mu na satin nan. Yanzu masu irin wannan matsayin da darajar da kiman su ne fa ake yi wa gargaɗi, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sahabi ne ya zo da magana, amma aka ce in fasiki ya zo da magana ku yi bincike. Amma a yau wani zai zo ya faɗa maka magana kuma sai ka hau kai ba tare da bincike ba, kuma maganan nan ta shafi hidiman addini ko mutuncin wani. Baka da uzuri a wajen Allah. Duk lokacin da aka zo maka da magana akan wani, ka kuskura ka hau kai, ya tabbata abin ba haka ba ne, wala baka da uzuri, ba za ka taba cewa kuskure ba ne, domin Allah ya riga ya karantar da kai ladabin jin magana. In aka faɗa maka, kai bincike. Sai baka yi bincike ba, kace za a yi zai rina saboda na ga alama, to shikenan ka afka, ka jefa kanka cikin masifa. Da haka mu yi taka tsantsan, lahiran mu ita ce mu. Wannan duniyar da muke gani ba komai bace. Mun yi ta buga misalai na sahabbai da mutanen kirki magabata wanda suka sha wahala a duniya, wani ma ba a san da shi ba, amma sai gashi Allah ya bar ambaton shi a bayansa, saboda Allah ya yarda da aikinsa. Waɗanda aka san da su ɗin ake suka shahara, Allah ya sa aka manta da su, ko da a tuna da su sai dai a tuna da su da mummunan kalma. To ka nemi yardan Allah. Ko jama'a ba su yarda da kai ba, ko jama'a ba su san da kai ba, ka bari Allah ya san da kai. In Allah ya yarda da kai, ya san da kai, kai ka ci nasara. Da haka mu yi ƙoƙari yadda muke karatu a babi da yake magana akan gaskiya a khuluqul mu'min, to gaskiyan nan mu riƙe ta da gaske. Zuciyarka duk abin da za ta kudurta ya zama gaskiya. Harshen ka ya dace da abin da zuciyarka ta kudurta na gaskiya, harshen ka ya furta, gaban ka ya aikata, duk halin da kake ciki ka tsaya a kanta. Komai wahala, wallahi sai ka zo ka yi nasara. Ko baka yi a duniya ba, za ka yi a lahira. Amma ƙarya wallahi ba ta ba wa ɗan adam mafita. Ko kana ganin gashi gashi za ta ɓulle, wallahi sai ta tozarta ka. Da haka waɗannan mutane da suka riƙi addini a matsayin abin wasa, suka mai da hankali akan duniya, to irin abin da zai same su kenan. Da su fuskanci, da su je su haɗu da sakamako na walaƙanci da ƙasƙanci, saboda sun canza addinin Allah da wasa da wargi da kuma neman duniya. Da haka da a fita sha'aninsu a cikin azabar Allah, a walaƙantar da su. Allah ta'ala ya ce wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Sannan kuma wannan hukunci da za a musu, da a musu ne kuma saboda ƙari na wani laifin da suka yi, shine yadda suka riƙa yin musu, suna jayayya game da ayoyinmu. Wal halu anna juhudihim hadha, mala ya ce wannan jayayyan nasu da suka yi da ayoyin Allah, la an qusuri fi ayatin lahi wa bayyinati wa bayanati, ba wai saboda akwai wani tawaya ba ne a cikin ayoyin Allah da bayanansa, a bal arji'inahum bi kitabin fassalnahu, mun zo musu da littafi, wani irin littafi wanda kuma mun rarrabe musu bayani a ciki daki daki. Kenan ba wai akwai wani tawaya ba ne, wani abu da littafin bai yi bayaninsa ba. A'a, duk abin da ya kamata mutane suke da buƙata a musu bayani, an musu a cikin littafin. Da gangan da ganganci ne ko san zuciya ko wani abu mai kama da haka yasa suka zaɓi wancan tsarin rayuwar suka bar rayuwar lahira. Ai bayyana fihi jami'al matalib, Mun bayyana musu dukkanin abin da ake buƙata, allati yahtaju ilaiha al-khalqu, wanda bayin Allah suke da buƙata, duk mun yi bayani a ciki. Ala ilmin, kuma bayanin mun yi musu shine a bisa ilimi, min Allah, daga Allah, bi ahwalil ibadi, game da halin bayi, fi kulli zamanin wa makani. Kuma wannan bayanin da ke cikin littafin da aka fitar da shi ga bayi, a kowane hali da kowane zamani suke, wannan littafin ya ishe su. Kullum ana karanta maka Alƙur'ani, ana maka bayanin ma'anoninsa, sai ka ji kamar yanzu aka saukar da shi, sai ka ji kamar dan al'umman yau ne aka saukar da shi. To na bayan kama haka suka ji. Lokacin da aka saukar, sahabbai suna jin dan su aka saukar da littafin, tabi'ai suna jin dan su aka saukar, atba'u tabi'ina su ma da ake karantawa sai suka ji kamar dan su aka saukar. Haka nan abin yake tahowa, wannan karnin ya wuce, wannan ya karnin ya wuce. Yadda mu ma yau ana karanta Qur'anin, wani sai ji ma kamar ai malamin nan ni yake kallo yake da ni. To bayan shekara 1000 ba, idan aka zo ana karantawa, wani zai ji kamar da shi ake yi. Kaga wannan littafi shine littafin da ya game komai da komai. Babu wani abin da wani zai ba da uzuri cewa bai fito masa fili a cikin game da hukuncin addini ba. Wa ma yuslihu lahum wa ma la yuslihu, duk abin da ya dace ga mutane da abin da bai dace da su ba, duk Alqur'ani ya musu bayani. Laysa tafsilihi tafsilu ghayr alimin bil umuri. Bayanin da aka yi na rarrabe bayanai a cikin Alqur'ani ba kamar bayani ba ne na mutumin da ba masani game na wanda ba masani ga al'amura ba. A'a, masani mai cikakken sani ga al'amura shi yayi bayani, shine Allah jalla wa ala. Shi yayi halitta, ya san kuma menene take da buƙata, shi yayi bayani. Kaga ko wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba wanda zai baka labari game da dan adam kamar masani akan dan adam, shine Allah jalla wa ala. Fatajahaluhu ba'dul ahwal, balle har a samu su bayin Allah su jahilce shi ta sashin wani lokaci, wani hali, fa yahkumu hukman ghaira munasiban, ko har akai ga yin hukunci, hukuncin da bai dace ba. Bal tafsilu man ahata ilmuhu bi kulli shay'in, rarrabewan bayani ne daga wanda ilimin sa ya game komai, wa wasi'at rahmatuhu kulli shay'in, kuma rahamarsa ta yalwaci komai. Da haka duk hukunci da bayanin da ka gani a cikin Alkur'ani, wato akwai nan ne hikima take, kuma nan ne tausayi yake. Har Ramadanan nan da aka shar'anta mana mu yi azumi, mu kwashe wata guda ba ma cin wani abinci ko abin sha ko kusantan iyali, min tulu'il fajri ila ghurubi shamsi, wallahi rahama ne da tausayi daga Allah. Duk wanda ya ji cewa azabtarwa ne, uquba ne daga Allah, to wannan ya tuhumi Allah da rashin hikima da tausayi. Da haka tausayi da rahamar Allah yasa ya shar'anta mana azumi. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi ya ce duk mutumin da yake yawaita yin azumi, da aka samu lafiyarsa na musamman ne. Azumi akwai kiwon lafiya. Samun lafiya ba tausayi ba ne? Tausayi ne. Dan haka yawanci yanzu laruran da yake damun mu na matsalolin ciki, akwai rashin yin azumi. Akwai rashin yin azumi. Cikin hikimar Allah da ya halicci ɗan adam, ya halicce shi a bisa tsarin zai ɗora masa wata ibada da zai riƙa yin waɗannan awoyin bai ci ba bai sha ba. Don haka sai ya sanya masa na'uran jikinsa na sarrafa numfashi, ruwa, abinci. Akwai irin aikin da suke yi da kuma lokacin da ake so a bar su huta. To idan ka zauna dimin da'iman, kullun ci kullun sha, kana ba su aiki da har ya wuce tsarin aikin da ake so su yi. Don haka sai cututtuka ba za su rabu da kai ba. Amma idan ka ginu, tunda Allah ya halice ka, ya baka gangan jikinka ne kuma da hikiman ka riƙa yin ibada na azumi, to in ka ginu kana yin ibada na azumin, sai Allah madaukakin sarki ya yaye maka da yawa daga cikin matsaloli, saboda dama ya gina jikinka ne don haka. Ko akwai wanda Allah ya halice shi ne kawai don ci da sha? Ya halice ka don ibada ne. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Da haka duk mutumin da baya ibada, nau'ikan ibadan da Allah ya shar'anta, to ba wai matsalansa kawai zunubi ba ne a lahira, lafiyansa ma ba za ta daidaita ba. Kuma yanzu ka lura da mutumin da Allah ya masa baiwa da musulunci, yana sallah yana azumi, da mutumin da Allah ya haramta masa ni'imar musulunci, baya sallah baya azumi, Idan suka kai shekarunsu shekara 40 40, in suka tsaya kowa ka kalle shi. Dan Allah wa yake da alaman yaranta da ka gani? Duk wanda ya kai shekara da 40, in yana da wani aboki wanda shekarunsu ɗaya tare suka tashi, wanda shi ba musulmi ba ne, baya azumi, baya sallah, da Allah su zo su tsaya ka kalle su, da ka ɗauka shi wancan yayan wannan ne. Kowa ya tuna, ai babu wani wanda bai yi rayuwa ko da aka taso suka taso sa'o'i ko a makaranta ko wani, ba wanda ba zai iya tuna wani wanda yake baya musulmi ba, wanda baya sallah, baya azumi, ba wanda ba zai iya tuna wani abokinsa ba. To ka je ku haɗu ku yi hoto, sai ka kalli hoton naku kai da shi yanzu, sai kaga alaman ya fi ka tsufa, saboda yana ba wa jikinsa aikin da bai daga cikin ayyukan da ake so jiki ya dawwama akai. Daga cikin abubuwan da Allah ya halicci ɗan adam ya yi, shi bai ba mu jikinsa wannan hakkin ba. To haka a cikin musulman ma, da wanda yake azumi na nafila da wanda daga farilla sai farilla, ka kalle su kaga lafiyarsu, sai kaga wannan ya fi kyan jiki akan wancan. Don haka cin abinci kullum kullum, ci sha kullum, ci kullum sha, to shi kanshi yana illata jikin ɗan adam. Shi yasa duk abin da Allah ya shar'anta ya tsara wa ɗan adam akwai hikima, ko menene, kuma hikiman amfaninsa kanka zai dawo. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah ya ce hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Sannan kuma wannan littafi din da Allah ya bayyana shi bisa ilimi, ya rarrabe bayanai a cikinsa, shiriya ne kuma rahama ce ga mutane masu imani. Ai tahsulu lil mu'minina bi hadha alkitabi alhidayati min ad-dalal. Lalle mu'minai da wannan littafi suna samun shiriya daga bata, wa bayanil haqqi wal batil, suna samun bayani na menene gaskiya, menene ƙarya, wal ghayyi war rushdi, a cikin sa suke samun bayanin menene zalunci, menene shiriya. Wa yahsulu aidan lahum bihi rahma, sannan kuma har yanzu dai a cikin wannan littafin su waɗannan bayi masu imani din suna samun rahama. Wa hiya alkhairu was sa'adatu fid dunya wal akhirah, shine samun alkhairi da rabautan duniya da lahira. Fayantafi anhum bidhalika ad-dalali wash shaqa, sannan kuma da haka din sai su samu da taɓewa da ɓata sai ya kori daga gare su, saboda sun yi riko da abin da duk wanda ya riko da shi baya ɓata. Wa haula'i alladhina haqqa alaihim al'azab, mala ya ce waɗannan kuwa wanda su azaba ta tabbata akan su, lam yu'minu bi hadha alkitabi al'azim, su ne waɗanda ba su gaskata, ba su yi imani da wannan littafi mai girma ba, walan qadu li awamirihi wa nawahihi, ba su miƙa wuya ga umarnin da ke cikin littafin da abin da littafin yayi hani ba. Falam yabqa fihim hilatun, da haka babu sauran wani wayo da ya rage a gare su, ba sauran wata dabara, illa istihqaqihim an yahilla bihim ma akhbara bihi alquran. Kawai abin da ya rage shine cancantan su na abin da alqur'ani ya ba da labari a kansa na azaba kawai ya sauka a gare su, saboda abin da zai raba su da azaban sun watsar da shi. Tunda ba su yi riko da littafin Allah ba, to tabbas sun gayyato kansu azaba, kuma babu abin da zai raba su da shiga wannan azaban sai dai in ba su mutu ba. Walihadha qala, saboda haka Allah ta'ala ya ce hal yanzuruna illa ta'wila, ai ba wani abu suke jira ba, kawai suna jiran faruwan abin da alqur'anin ya ba da labari ne a kansu, saboda sun kirko da shi. Ai wuqu'a ma akhbara bihi, shine faruwan abin da alqur'anin ya ba da labari da shi. Kama qala Yusuf alaihi salam hina waqa'at ru'ya, kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salam ya faɗi a lokacin da mafarkin da yayi ya faru. Sai ya ce me? Ya ce haza ta'awilu ru'ya ya min qabl. Yake faɗa wa babansa, yake cewa wannan shine fassara abin da ya afku na mafarkin da na yi da can ina yaro. Tunda dama ai mafarki yayi kafin yan uwansa suka masa kaidi, ko mafarki yayi ya faɗa wa babansa, ya ce ya babana, na yi mafarki, na ga taurari guda 11 da rana da wata sun durƙusa suna girmama ni, suna mun gaisuwan girmamawa. Baban, tunda annabin Allah ne, yana ji sai ya fahimci Allah zai masa baiwa, zai ɗaukaka shi.
Sai ya ce to abin da zan faɗa maka shine la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Kaga wannan mafarkin, kar ka yadda ka ba da labari wa ƴan uwanka, za su maka makirci. Shi yasa in Allah ya maka ni'ima ana so a bayyana ba, amma ba kowace ni'ima ba ne ake bayyana ta. Wata ni'ima in ka bayyana ta da ka haɗu da bala'i. Ƙarshe kuma masifan da za ta jawo maka ba lallai ka iya haƙuri akai ba, sai ka rasa imani. Don haka ni'ima ana bayyana ta ne a bisa hikima da tsari. To amma tare da haka me ya faru? Tunda baban ya ga haka sai ya fara kula da shi na musamman. Su kuma wannan kula da baban yake yi wa Annabi Yusuf na musamman sai ya sa suka game. To wannan zai zo ya danne mu. Don haka ya kamata su ɗauki mataki, shine su ɗauki matakin kashe shi. Allah kuma bai ga daman ya mutu ba. Shi yasa ko a yau in ana so a shirya maka wani makirci, kar ka ɗaga hankali, sai in Allah ya ga dama ya faru. In bai ga dama ba yadda za a yi. Ai tunaninsu ya riga ya mutu. Tunda sun riga sun ɗauke sun tafi jeji, sun samu tsohuwar rijiya mai zurfi mai duhu, suka jefa shi a ciki. Wasu malaman ma na tafsiri suka kawo cewa bayan sun jefa shi suka kira shi, suka ji ya amsa, suka ce to ashe da ransa, suka ɗauki katon dutse suka tura, ai suka jefa. Sai suka sake kira suka ji shiru, suka ce a to ya mutu. Alhali shi kuma tun da ya ga sun kira shi na farko ya amsa, sun jefa dutse, dutsen bai taba shi ba. Da haka da suka yi kira na biyu sai ya fahimci to waɗannan fa suna so su kashe shi, da haka sai bai amsa ba. Suka ɗauki rigan shi da suka tuɓe suka yi ɓata ta da jini, suka kai wa baban. Suka tafi yadda su bari maraice yayi kusan magariba, suka je suna kuka. Yaya, ai mun tafi mun je da Yusuf wajen kiwo, mu mun bar shi gadin dabbobi, mun je muna gasan harbi. Kawai kafin mu dawo kirkeci ya cinye shi. Amma a maganar sai suka karyata kansu, suka cewa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin, ko gaskiya muka faɗa ba za ka gaskata mu ba. Kamuwar Allah kenan. Suka ce ko gaskiya muka faɗa ba za ka gaskata mu ba. Sai ya karɓi rigan ya daga ce ya duba. Tun daga nan shi bai yadda ba, saboda ya ɗaga rigan ya duba sai ya ga rigan babu inda ta yage, amma ga jini. Ya za a yi kirkeci ya cinye naman mutum ya yi kace-kace da shi, amma rigan ko hujewa ba ta yi ba? Tun daga nan ya gane kawai sun kama wata dabba ne suka yanka suka ɓata da jini. Sai ya ce a bal sawwalat lakum anfusukum amra, ku dai kawai zuciyanku ta raya muku wani abu wanda ni bai bayyana mun ba, amma dai wani abu zuciyanku ta raya muku kuma kun aikata. Amma fa sabrun jamil, abin da yake gare ni shine haƙuri kyakkyawa. In yi haƙuri in jira Allah ta'ala ya dawo min da ɗana. Kuma a ƙarshe abin da ya faru kenan shine bayan duk abin da ya faru ya faru, bayan sun zo sun haɗu, sai ga baban, ga mahaifiyar, ga ƴan uwan da suka masa makircin, kuma duka yanzu gashi shi Allah ya ɗaukaka shi akan su. Kuma aka ji kunya, hankalinsu ya tashi, suna ganin to yanzu sa iya zama ma kusa da shi. Ya ce musu a'a, ya ce ai wannan ya riga ya wuce. Sai ya ce wa baban, amma dai wannan abin da ya faru yau ɗin nan, gashi kun zo kun same ni a garin ina da mulki, kuka rusuna kuka min wannan gaisuwa. Ya ce te shi ne fassaran abin mafarkin nan da ne a baya kenan, abin nan gashi shine aukuwansa kenan, haka gashi ya faru. To wannan kuma daga cikin abin da ya sa malamai suke cewa duk wanda bakin ciki ya dame shi ya karanta suratu Yusuf, tana kwaran yadda bakin ciki. Shine duk abin da zai dame ka a rayuwa, rasa wani abu ne ko makirci ko wani abu mai kama da wannan, to in ka karanta zaka ga annabin Allah ya haɗu da wanda ya fi wannan, ya fi naka, amma daga ƙarshe ga abin da ya faru, to kai ma sai ka samu sanyi a zuciyarka. Ina fata an fahimta. Dama amfanin kissoshin kenan. Shi yasa ai kaga cikin Alƙur'ani da Allah ya kawo waɗannan kissoshi a cikin suratu Yusuf ɗin ta ƙarshe, sai Allah ta'ala ya ce waɗannan kissoshi da yake kawowa yana kawo su ne dan me? Dan amfanin mutane, dan a amfana da su. Ba wai kawai ka ji abin mamaki ya wuce ba, a sai ya zama maka izina, sai ka ɗauke shi ya zama maka darasi. Da haka ya ce to wannan shine Haƙiƙanin faruwan wannan abu da aka ba da labari da shi. Allah ta'ala ya ce yawma ya'ti ta'wilu, ranan da afkuwan wannan abun zai zo kenan fassaransa, yaqulu alladhina nasuhu min qablu, mutanen da suka manta da shi kafin wannan lokacin, ai mutanaddimina muta'assifina, da su riƙa faɗin furuci suna masu nadama da baƙin ciki, alama madha minhum, a bisa abin da ya shuɗe daga gare su, mutashaffi'ina fi maghfirati dhunubihim, suna masu neman ceto na a gafarta musu zunubansu, muqirrina bima akhbarat bihi rusul, suna masu tabbatar da abin da manzanni suka ba da labari akai, su ce qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi, haƙiƙa manzannin Ubangijinmu sun zo da gaskiya, fa hal lana min shufa'a, yanzu da mu samu waɗansu masu ceto, fa yashfa'u lana, waɗanda za su cece mu, ko ko in wannan bai samu ba, aw nuraddu, ko ko a maida mu ila duniya, zuwa duniya, fa na'amala ghayra alladhi kunna na'mal, mu yi aiki ba irin aikin da muka yi da ba. Wa qad fata alwaqtu an ruju'i ila dunya. Malai ce alhali kuma dama na dawowa duniya ta riga ta wuce, wannan lokacin ya tafi. Duk mutumin da ya tafi ba zai dawo ba. Duk wanda ya saki malakul mauti ya sauka a gare shi ya cire ransa, to wallahi ya tafi kenan. Ya dawo duniya kan wannan babu ita, daga shi sai aikinsa. Duk waɗanda da kake ganin suna tare da kai, da masu baka kariya, da ƴan maka kabbara, da ƴan ziga ka, da ƴan cewa ai kai ne da gaskiya, duk waɗannan mutanen yanzu babu su. Daga kai sai gaskiyar taka in ita kake da ita. In kuma ba gaskiyan ba ne, to daga kai sai wannan ƙaryan da ka rayu akan ta. Baka da wanda zai maka gata. Da haka lokacin dawowa duniya za a faɗa musu ya tafi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'i. Duk mutumin da ya riga ya mutu ya kuskure a duniya, bai aikata abin da zai kai shi aljanna ba, ya mutu akan kafirci, to ceton mai ceto ba zai masa amfani ba. Ko ceto da za a yi ranar alkiyama, alqur'ani zai yi ceto, azumi zai yi ceto, manzara sallama zai yi ceto, shahidai da su yi ceto, yaran da suka mutu ba su balaga ba da su yi ceto, mahaddata alqur'ani da suka karanta suka yi aiki da shi da su yi ceto. Duk waɗannan ceton da za a yi, sai mutum ya mutu da aƙida ta tauhidi. Duk mutumin da ya warware la ilaha illallah sa kafin ya mutu da shirka ko wani aiki mai warware ta, ceton nan ba zai masa amfani ba. Ko da kuwa ɗan da ka haifa ne ya zama mahaddacin alƙur'ani ya yi aiki da shi, sai dai ya ceci wani wanka ko ƙaninka, baffansa kenan, idan har a bashi daman ceton iyaye, to sai dai a cikin yayinka ko ƙannanka in akwai wanda ya mutu babu, ya mutu bai yi shirka ba, sai dai ɗan naka da ka haifa ya je ya ceci baffansa a madadin babansa, amma uban kan ba zai samu ceto ba saboda ya mutu da shirka. Don haka shirka mummunan musiba ne. To waɗannan mutanen saboda mutuwan da suka yi akan shirka, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, ceton mai ceto ba zai musu amfani ba, komai kusancin su da mai wannan mai ceton kuwa. Wa su'alihim ruju ila dunya, roƙon da za su yi na a dawo da su duniya, liya'malu ghaira amalihim, domin su yi wani aiki ba irin aikin da da suka yi a duniyan ba, kadhibun minhu. Mala ya ce to wannan ma ƙarya suke yi. Maqasuduhum bihi daf'u ma halla bihim, manufarsu na wannan roƙon kawai shine abin da ya sauka a gare su na azaba a tunkuɗe musu. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce walau ruddu, inda ma za ya lokacin da suka roƙi a dawo da su duniyan, da za a dawo da su, to la'adu limanuhu anhu, da sun koma kan irin barnan nan da aka hane su akai, to da za su dawo ma shi da su ci gaba da yi. Sai su yi tunanin ai in muka sake koma muka roƙa za a dawo da. Wa innahum lakadibun, Allah ya ce ƙarya suke cewa in suka dawo duniya za su gyara. Ai an riga an ba su wannan daman. In dai duk yanzu abin da ake karantawa cikin Alƙur'ani da hadisi bai ishi mutum ya gyara aikinsa ba, to ko ya tafi lahira an dawo da shi duniya sai ya sake maimaita wannan barna. Da haka wanda zai gyara kawai zai gyara, wanda ba zai gyara ba kuma dama ba gyaran ba ne damuwansa. Qad khasiru anfusahum, da haka waɗannan mutanen sun riga sun yi hasaran kawunansu. Hina fawatiha al-arba, saboda duk wani abu na riba ya riga ya tsere wa rayukansu. Wa salaku biha sabilal halak, sun biyar da rayukansu wato hanya irin ta halaka.
Walaysa dhalika ka khusranil amwali wal athath. Wannan kuwa hasaran lahira ba kamar hasaran dukiya ne ko hasaran wasu kadarori awil aulad ko hasaran 'ya'ya ba. Duk waɗannan in ka rasa su ba matsala ba ne. In mutum ya rasa dukiya, an yi lokacin da bai da ita, kuma mutum nawa suke rayuwa da talauci ko ba su mutu ba. Idan ma wani abu ne da ka mallaka na kadarori don ka rasa, babu wani matsala a ciki, ba zai raba ka da imani ba, sai dai in ka fitinu da shi. Haka nan idan 'ya'ya ne ka rasa, akwai wanda dama tun da ya zo duniya Allah bai ba shi haihuwan ba, kuma yana nan bawan Allah ne, kuma Allah yana san shi. Ummu na Aisha ta taɓa haihuwa ne? Ba ta taɓa haihuwa ba. Kana so ka ce Allah baya san ta ne? Yar aljanna ce. Su ne ma waɗanda suke VIP a gidan aljanna. Ga magabata nan da yawa, su Imamul Bukhari ko aure bai yi ba, shikenan shi dan biya mutu bai bar ɗa ba sai zama damuwa. Wannan bai daga cikin matsala. Don haka hasaran lahira ba kamar hasaran dukiya ne ko wani kadara ko yaya ba. Innama hadha khusranu la jubrana li musabihi. Wannan hasara ne wanda babu abin da zai zo ya dora maka wannan abin da ka rasa. Yanzu idan ka rasa dukiya ka yi hasara, ana iya tara maka gudumawa. Haka ne? Idan wani kadaranka aka ƙwace, wani yana iya baka. Idan 'ya'ya ka rasa, kana iya sake aihuwan wasu. Ba haka ba ne? To amma in mutum ya rasa aljanna ba, ta ina kuma zai samu wanda zai zo ya bashi aljanna? Babu shi. Ta tafi kenan, ta ƙwace. Sai ciza yatsan da ba zai masa amfani ba. Shi yasa malam ya ce ai wannan hasara ce irin hasaran da babu wani wanda zai zo ya dora maka abin da ya karye maka. Wa dalla anhum ma kanu yaftaru. Duk irin ƙaryen da suke kirkira suke jingina wa Allah, yanzu kuma duk wannan abin ya bace musu. Fi duniya, irin ƙaryen da suke da a gidan duniya, mimma tamannihim anfusuhum bihi, na irin abubuwan da zukatansu suka yi ta burinsa. Wa yas'aduhum bihi shaytan, wa ya'iduhum bihi shaytan, sannan shaytan yayi ta rudan su da irin wannan abu. Qaddimu ala ma lam yakun lahum fihi sabi, suka riƙa gabatar da rayuwansu akan abin da ba su da wani abin da za su samu a cikinsa na lada. Wata bayyana lahum batilihim wa dalalihim, sai gashi barnansu da batansu ya bayyana a gare su. Wa sadaqa ma ja'at bihi rusul, abin da ko manzanni suka zo da shi sai gashi ya gaskatu. Eh, okay. Sai gashi abin da manzannin suka faɗa shine yanzu yake ne yake tabbata a gare su. Don haka duk abin da Alƙur'ani ya zo da shi, manzo sallama ya mana bayani, shine kawai abin da aka tsaya a kansa. Duk wanda ya kuskure ga yana da wata dabara ko rudin wani ya bi shi, to yayi asara. Da haka ba mu da gatan da ya wuce littafin Allah da sunnan manzansa. Duk abin da za ka yi a rayuwa, ka tsaya a iya karantarwansu, iya karantarwansu. Da haka ko wani abu mutum zai faɗa maka, ya baka hujja a cikinsu. Duk wanda ya sauka daga karantarwan littafin Allah da sunnan manzansa, to ya tafi yawon gaba gadi. Duk wani maganan akwai wani da su zo, wani ya tashi da malin malin da ko da aljuhaye, wani wai wanda ya zo ya hana a maka kaza, ba wanda ya isa. Kawai ka bauta wa Allah ka tsira, ka kiyaye dokan Allah ka tsira, ka kiyaye hakkin mutane, kar ka je ka yi biyan bashi. Kawai rayuwar da za ka yi kenan. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kiyayewa. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah ya sanya albarka a ciki. Abinda yake na kuskure, muna roƙon Allah tabaraka wata'ala ya gafarta mana. Kuma wannan shine majalisin mu na ƙarshe, sai kuma bayan Ramadana idan Allah maɗaukakin sarki ya ara mana numfashi, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Insha Allah za mu tashi bayan Ramadana a aya ta 54 cikin wannan sura mai albarka, Suratul A'raf. Kuma aka ce in sanar da 'yan kwamitin masu sauraron karatu cewa akwai zama yau musamman saboda shirye-shiryen da ake yi na abincin iftar da ake yi na buɗe baki. Allah ya ba da ikon saurarawa da halarta, ya kuma ba da lada akan waɗannan ayyuka da ake ta gudanarwa.
Waɗannan dukiyoyi da bayin Allah suke ta ciyarwa saboda hidiman addini, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan ciyarwa da ake ta ba da gudumawa don a gudanar da shi, muna addu'a Allah ta'ala ya cika wa kowa ladansa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya zamo yana daga cikin manya-manyan sabuba da za su sa wa kowa ya samu kaso mafi girma na abin da ake so a samu na kyaututtukan da Allah ya ba da daman a ribata a watan Ramadana. Allah ya azurta mu da ikhlasi. Allah kuma ya maye gurbin abin da aka ciyar da ruɓinyinsa mai tarin yawa. Masu ƙoƙari ma na duk ranakun da ake karatu, kusan in ba ɗan lokuta jifa-jifa ba, za ka ga mai kawo dabino yana kawowa, masu kawo ruwa, masu kawowa maltina, masu kawowa kaza, duka dukiyansu suke bayarwa don neman lada. Muna addu'a Allah ya cika musu ladansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai masu ƙoƙari ma wajen ba da gudumawa wajen sayan data da 'yan midiya suke ɗora karatukan da ake yi. Duka muna addu'a Allah ya ba wa kowa ladan waɗannan ayyuka. Dukkaninmu wannan aiki da muke yi, muna addu'a Allah ta'ala ya karɓa mana. Allah ta'ala, kada ka jarabce mu da riya a cikin ayyukan da ake don neman yardanka. Allah Maɗaukakin sarki, kada ka jarabce mu da riya akan ayyukan da ake don neman yardanka. Allah ka taimake mu, ka azarta mu da ayyuka tsarkaka wanda za ka yarda da mu a dalilinsa. Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka ka tabbatar da addininka a cikin wannan ƙasa tamu. Yadda ake ta cin mutunci da mai da baya ga addininka, ga masu hidima wa addininka a cikin wannan ƙasa, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana canji na alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki, ka dawo da izza da iko da faɗa a ji ga bayinka na ƙwarai a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah ta'ala, ka dawo da izza da iko da faɗa a ji a cikin wannan ƙasa tamu ga bayinka na ƙwarai, ka rinjayar da su akan mutanen banza waɗanda suka mayar da rayuwar ƙasan ta zamo rayuwa na kara zube, kai ka ce babu doka, babu wani addini da ma'abota iko a ƙasar suke bin shi. Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mana canji na alkhairi. Ƴan uwanmu musulmi da suka rasu da iyayenmu da malamanmu, muna addu'a duka baki ɗaya Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Mu da muke raye, Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu ikon cin gajiyan kyautar rayuwar da ka yi mana. Allah ka ba mu ikon yi maka godiya da sarrafa wannan rayuwa yadda kake so ka yarda. Ya Allah muna roƙonka, yadda ka kawo mu yau, Allah ka riskar da mu Ramadana. Ya Allah, yadda ka rayar da mu har zuwa yau, Allah ka riskar da mu Ramadana. Ya Allah, yadda ka rayar da mu har zuwa yau, Allah ka riskar da mu Ramadana. Ya Allah muna roƙonka ka datar da mu da yin azumi irin azumin da kake so ka yarda da shi. Allah ka datar da mu da yin salloli irin sallolin da zaka yarda da mu a dalilin su. Ya Allah muna roƙonka karɓi ibadun da za mu gabatar a Ramadana da dukkanin nau'ikan su. Ya Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin bayinka waɗanda za su zama ‘yantattun wannan wata na Ramadana cikin kyautanka da falalarka, ba don iyayenmu ko kuwa ayyukanmu ba. ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.